Shi ko Abbas Muhammad cewa ya assalamu alaikum Arewa 24, gaskiya ina jin daɗin kallon tashar Arewa 24. A gaskiya ni ɗan Maiduguri ne, kuma ban taɓa ganin kun zo Maiduguri kan ɗauko wani shiri ba. Ni shawara ta ita ce mu ma kada ku manta da mu. Allah ya ƙara basira, Allah ya taimake mu baki ɗaya.
To Abbas Muhammad, mun ji ƙorafinka, kuma abin da za mu ce a nan shine sai ka yi haƙuri a ci gaba da yi mana afuwa, kasancewa ba kai kaɗai ne mutum da yake da shigen irin wannan ƙorafi ba. Ita wannan tasha ta Arewa 24, kamar yadda ka fahimta ko kuma zan ce kowa ya fahimta daga sunan tashar Arewa, ba wai tasha ce da aka yi ta da mutanen Kano ba kamar yadda ka faɗa. Kuma tabbas mu kanmu mun kwana da sanin cewa tasha ce da aka yi ta domin mutanen arewacin Najeriya baki ɗaya da kuma sauran ƙasashe waɗanda ake samun mutanen da suke ji kuma da amfani da shi ainihin harshen Hausa. Zan iya ce maka muna yin tafiye-tafiye a wannan tasha ta Arewa 24 domin zuwa garuruwan da mutane waɗanda suke jin Hausa suke zaune don kawo muku shirye-shirye da kuma abubuwan da suka shafi al'adunsu. Idan zan iya tunawa, kusan zan iya cewa satin da ya wuce mun yi tafiya, mun yi tattaki don ƙasar ma muka bari gabaki ɗaya, muka je wato ainihin jamhuriyar Nijar domin ɗauko muku shirye-shirye daga can. Kuma ba zan manta ba, akwai abokanan aiki na na breakfast team wanda su ma satin da ya gabata sun yi tafiya ya zuwa garin Bauchi domin kawo muku shirye-shirye. Haka akwai team na matasa wato youth wanda sun yi tafiya zuwa garin Kaduna domin kawo muku shirye-shirye. So idan kai la'akari da cewa ana kewaye, an je Bauchi, an je Kaduna, an je Nijar, so sannan a hankali an je Katsina, sannan a hankali wato tafiyar za ta kawo ga inda kuke, wato a nan garin Borno. So abin da za a yi shine, shi yanayin aikin talabijin kusan abu ne wanda yake buƙatar natsuwa, kuma abu ne wanda ake yin shi a hankali ba cikin gaggawa ba. Don haka ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa 24. In Allah ya da wata rana za ka sake rubuto mana takarda kan cewa kana godiya saboda tashar Arewa 24 ta ziyarce ku a nan birnin Maiduguri domin kawo muku shirye-shirye daga wato ainihin wannan jiha. Da fatan na an samu ka tambaya. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa 24 domin nishaɗantarwa, ilmantarwa. Na gode.
Shi kuwa Asubu Tamam cewa ye mu a nan ƙasar Sudan muna baƙin ciki saboda mu kalli Arewa 24. Mun kashe kofi da yawa, amma har yau ba mu same ku ba. Amma muna fata ku zo a wani tauraron na ɗan adam banda Eutelsat 16A, domin a nan arewacin Sudan ba mu da shi. Muna da Nilesat, Arabsat, Instar. Allah ya ba da sa'a.
To, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai muna godiya ga shi Malam Asbu Tamam da ƙasar Sudan, wadda yake korafin cewar sun yi iya bakin ƙoƙarin su na ganin sun sami wannan tasha ta Arewa 24 amma ba samu ba. To shawarar mu shine idan aka amfani da dish mai girma ta wannan kwangirin ko kwano da za mu ce na satellite kamar 3 meter dish, in Allah da wadda suke Saudi Arabia, da wadda suke Sudan, da wadda suke kowane ɓangare za su iya ganin mu akan nasa din. Amma dai wuri da yake adireshin mu shine Eutelsat 16A 10804, shine ake kama kan Eutelsat. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske ga duk masu kallon mu, kuma muna nan muna ta ƙoƙari insha Allah mu ga mun samu waɗansu hanyoyi da za a ga Arewa 24, tunda ga ƙararraki ko kuma ƙorafe-ƙorafe muna samu daga Sudan, South Sudan, daga Libya, daga Saudi Arabia da dukkan sauran ƙasashen Larabawa. Amma dai muna farin ciki ƙwarai kuma muna jin daɗi irin yadda ake nuna mana ƙauna da soyayya a wannan tasha ta Arewa 24. So a madadin shugabanninmu na wannan tasha ta Arewa 24, ni Kabiru Abdullahi Lilwai, muna matuƙar godiya gare ku. Kuma kamar yadda muka faɗa koyaushe, ƙofofin a buɗe suke wajen karɓar tallalluka don mu yaɗa kasuwancinku a ganku a duk ƙasashen da ake kallon mu. Muna godiya ƙwarai da gaskiya madadin Arewa 24, mun gode.
Shi kuwa Idris Yusuf Bomui cewa ye salam Arewa 24, muna jin daɗin shirye-shiryenku, amma na fi son shirinku na hip hop. Amma matsalan a nan shine kullum sai in ta jira ko za ku yi, amma shiru. Ko zan iya sanin ranakun da kuke yi domin in sani? Daga ƙarshe ina muku fatan alkhairi.
To, assalamu alaikum, Idris Yusuf, Na ji tambayar ka cewa kullum kana zama a gaban talabijin kana jiran a fara shirin H Hip Hop, kuma sai ka ga ba a fara ba. To Idris, ka san dai a 'yan kwanakin baya, ko in ce watannin baya da suka wuce, shirin H Hip Hop dai in zaka tuna ƙarfe 8 ne da rabi ake yin sa, bayan shirin nan na labarin wasanni. Ana gamawa sai a fara shirin H Hip Hop. To yanzu kuma a wata ɗaya da ya wuce kuma an dawo da shirin kuma 7:30. Sai kuma yanzu da azumi ya zo, sai kuma muka duba muka akwai waɗansu shirye-shirye wanda za su ci gaba da ƙayatar da mutane na watan Ramadan, wanda mutane za su koyi waɗansu abubuwa kuma za su amfana da shi. Sai aka ɗaga shi wannan shirin na H Hip Hop aka mai da shi sai can wajen a Saturday kenan. Da daddare sai a yi shi zuwa Sunday kuma a ci gaba da ganin sa. To saboda haka ina ga dai Idris Yusuf dai in dai lokaci ya, domin yanzu dai ana cikin watan azumi, to in azumi ya wuce na san daga 7:30 ne, balanta ne ma mun ce za mu mai da shi dai lokacinsa dai na da can ɗin dai ƙarfe 8:30. To amma mun gode, mun gode Idris da wannan tambaya a taka. Saboda haka dai ci gaba da kallon Arewa 24. Nomis G ne yake magana da kai, na gode.
Shi kuwa Awwal Haruna Abubakar cewa ya salam, a gaskiya Arewa 24 kwana biyu kuna saka ni rikici da yarana a game da shirinku na alawar yara. Domin ƙarfe 6 nake komawa gida don in kunna wa yara wannan shirin. Kwana biyu idan na kunna sai in tarar har kun gama. Yarana su yi ta min kuka. Ƙarshe dai sai na siyo alawar da kaina na yi musu shirin da kaina sannan a samu zaman lafiya. Don Allah ku dawo da shi lokacin sanada. Ku huta lafiya.
To, assalamu alaikum Malam Awwal Haruna Abubakar. Mun gode ƙwarai da wannan tambaya da ka aiko da ita, ko in ce ba tambaya ba ce ba dai ƙorafinka. To, shirin alawar yara ya canja lokaci saboda in ka lura yanzu duka shirye-shiryenmu ma lokutan su sun ɗan saba fiye da da. Saboda da muna aiki ne akan awa 6, in muka yi aiki na awa 6, bayan awa 6 sai a ƙara maimaita wannan, bayan awa 6 sai a ƙara maimaita wannan, haka muke har awa 24 mu, wanda shi ma akan shi muka yi ta samun ƙorafe-ƙorafe ga mutane cewa muna maimaita shiri, muna maimaita shiri. To har muka zo muka fara awa 12, to yanzu Allah kuma ya kai mu mun kai awa 24. Shi yasa kake ganin ana wannan shirin alawar yara ƙarfe 8 na safe ranar Asabar. Inda da ne sai kaga an maimaita maka da yamma. To yanzu da yamma madadin shi akwai cartoons da ake sawa da sauran shirye-shiryen yara da ake sawa. Don haka in wannan shiri kana son dai yaranka su riske shi, shine sai ka samu a tashe su su kalla ƙarfe 8 na safe ranar Asabar da kuma ƙarfe 8 na safe ranar Lahadi. In kuma mu raba maka gaddama ko in ce mu taimake ka da rigiman da suke maka, in ka samu lokaci sai ka kawo su na gidan talabijin Arewa 24 don mu yi alawar yara da su, mu hutar da kai wasan yara a gida. Duk da yana da kyau ai iyaye sai su daure su riƙa wasan ma da yaransu, yana da kyau ƙwarai da gaske. To da fatan wannan amsa da na baka ta gamsar da kai.